أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan bagire a kuma cikin wannan lokaci ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Haske daga Allah, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Da yake muna magana ne dangane da hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi zuwa Ta'if, wanda ya yi wannan hijira ne domin yanayi da ya samu kansa a ciki a Makka bayan rasa mutane guda biyu masu girma, masu daraja, kuma waɗanda suka taimaka suka ba shi kariya ta musamman a rayuwa ta wannan da'awa da ya fara yi, wato matarsa Nana Khadija Ummul Mu'minina da kuma amminsa Abu Talib. Ya tafi Ta'if domin ya zama ya samu sauƙi na tsanani da kuma ƙara tsanantawa da Ƙuraishawa suka yi na ganin sun ci gaba da azabtarwa gare shi da kuma waɗanda suka yi imani da shi na daga danginsa da kuma sahabbansa. Sai ya zama a Ta'if kuma a can ɗin ma bai samu sauƙi ba, saboda duk da ya gana da manya daga cikin shugabannin ƙabilu na wannan gari, amma sai ya zama ba su ba shi haɗin kai ba, ba su yi imani da da'awar da ya je musu da ita ba, ba su kuma yi imani da wannan addini na musulunci ba, wanda ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da wani zaɓi illa ya dawo birnin Makka, wanda kuma daga ƙarshe hakan yayi, ya dawo birnin Makka ya ci gaba da rayuwa, ya kuma ci gaba da yin da'awa tare da abubuwan da suke fuskanta shi da waɗanda suka yi imani da shi na gallazawa da azabtarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da wannan dama duk da cewa yana fuskantar waɗannan barazanoni ɗin, musamman a rashin mai bashi kariya wanda Qurayshawa suke jin nauyinsa kuma suke sauraron maganar da ya yi, wato suke jin maganarsa lokacin da Abu Talib ya kiraye. Idan ya zama ya shiga tsakani, to so da yawa yakan yi galaba, yakan sanya yunƙurin da suka yi su waɗannan Qurayshawa ɗin sai ya zama ya yi rauni, sai ya zama sun ja da baya, sai ya zama sun koma suna gunaguni da abin da ya kama da haka. To amma a yanzu babu wannan mai bada kariya ɗin, sai ya zama sun ƙara tsanantawa fiye da abin da suke yi a baya. To duk da haka na amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayinsa na mai nema wa al'umma tsira da kuma samun ɗaukaka duniya da lahira da kuma samun gafara ta Ubangiji, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da wannan kira ɗin, ya ƙara faɗaɗa wannan kira ɗin ta yadda ya zama yanzu yana bi ƙabila da ƙabila, yana bi duk inda ya ga taro na jama'a, musamman a lokutan mausim, wato abin da ake kira mausimul hajj, tarurruka da ake na hajji, kamar yadda a baya ma mun yi ishara a kai cewa Duk da cewa su mushrikai ne, amma akwai wannan baƙaya ɗin, akwai wannan saura ɗin na addinin da ake yi, wato musamman addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wani abu da suka gada kuma har a cikin jahiliya, kuma a cikin bauta wa gumaka ɗin ma, wannan taro na hajji da wannan aikin hajji ɗin da abin da ya shafi Safa da Marwa da ɗawafi, duka daidai gwargwado da irin tsarinsu da irin fahimtarsu a wancan lokaci ɗin suna yi. Don haka suna taruwa, kuma baƙi sukan zo daga wurare daban-daban. Sai ya zama a wannan lokaci ɗin ma manzon Allah yakan yi amfani da wannan dama ɗin ya ci gaba da kira na addinin Musulunci, yana ci gaba da da'awa. To wannan dai kenan. Idan muka koma kuma za mu ga cewa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rasa matarsa, uwar 'ya'yansa, Ummul Mu'minina Nana Khadija. To don haka yanzu yana buƙatar ya aure. To al'amarin haka kuma ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya auri wata wadda ita ce ta zama mata ta biyu gare shi, aurensa na biyu kenan, wadda ita kuma ana kiranta wato Ummul Mu'minina Saudat. Nana Saudat binti Zamu'a bin Qais al, wato mace ce wadda take mumina, wadda take kuma ta sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun farko farkon kira. Wato ana kiranta Saudat bint Zamu'a bin Qais al-Qurashiyya al-Amuriya, wadda take ɗaya daga cikin manya-manyan mata masu imani waɗanda suka kasance tun a farko-farkon musulunci, wato tun a farko-farkon kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama sun yi imani da shi, sun yi imani da kiran da yake yi. Hatta ma ya zo a tarihi cewa tana cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha tare da mijinta Sakran, wanda ya kasance wasu malaman suna ishara akan cewa shi Sakran ya yi wafati ne a lokacin da aka yi hijira zuwa Habasha, wato a wannan hijira ɗin shi bai samu dawowa ba, duk da cewa ya batta da ɗa, suna da ɗa Abdurrahman bin Sakran. Wasu kuma suna ishara akan cewa ainihin Sakran ya yi wafati ne a Makka, wato bayan sun dawo daga Habasha kenan, kafin a yi hijira kuma zuwa Madina, sai ya zamana ya yi wafati a nan gurin. To ta kasance bazawara, sai ya zama an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bayaninta, sai ya zama da ƙarshe manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika wa iyayenta, wato ya aika wa mahaifinta, wato wanda ake kira da Zamu'a bin Qais. A nan gurin ya zama an daidaita, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da sadaki, aka aura masa ita, ta dawo ta zauna gidansa, ta ci gaba da kula masa da gidansa, musamman a lokacin nan Nana Fatima alaihi salam tana karama. To wannan kenan. Sannan idan muka komo dangane da abin da ya shafi ci gaba da kira da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, da ci gaba da da'awa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, za mu ga cewa kamar yadda bayani ya gabata, lokaci bayan lokaci duk inda ya ga taron jama'a, ko kuma musamman in ana abubuwan da ya shafi wato mawasim, wanda wato shine tarurruka na hajji ko umara ko wani abu da ya kama da wannan, to yakan je ya yi kira zuwa ga addinin Musulunci tare da barazanar da suke fuskanta a wannan lokaci ɗin, amma dai ba su ja da baya ba. Har Allah ya kawo wata shekara mutanen Yathrib suka zo aikin hajji, waɗanda su ma mutanen Yathrib, wanda a yanzu take Madina, Madinatul Munawwara, Madinatul Nabi, sai ya zama waɗannan mutane waɗanda suke daga cikin ƙabilu na manya-manya, wato ƙabila ce babba daga cikin ƙabilu na Yathrib a wancan lokaci kenan, waɗanda ake ce musu Banul Khazraj. Babbar ƙabila ce daga cikin ƙabilu na Yathrib. Kusan ana ishara akan cewa daga ita, ita ce babba ma, bayan ita sannan sai Banul Aus. Waɗannan su ne manya-manyan ƙabilu wanda yake a zamanin jahiliya su ma sun kasance mushrikai ne, suna bautar gumaka.
Sannan kuma idan lokacin aikin hajji ya yi na shekara, sukan zo Makka domin su gabatar da aikin hajji da abin da ya kama da wannan, wato abin da ya shafi kasuwanci da sauransu. Duk shekara suna zuwa. To a shekara ta 11 bayan fara kira da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, sai ya zama a wannan lokaci waɗannan ƙabilu sun zo, musamman su Banul Khazraj sun zo aikin hajji. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai hukunta sai suka samu ganawa da manzon Allah, domin ko sun ji yana kira zuwa ga addini na ɗayan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya yi musu tayin wannan addini, ya kira su zuwa ga su yi imani da wannan addini, su yi imani da shi cewa manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. To kuma dama ana bayani akan cewa ainihin su waɗannan mutane a matsayinsu na mazauna Yathrib, wanda Madina kenan, sun kasance suna rayuwa cakuɗe da Yahudawa, waɗanda tarihi ya nuna tun bayan Annabi Musa alaihi salam da kuma Annabi Isa alaihi salam sun yi wa mutanensu bishara akan zuwan annabi na ƙarshen zamani a bayansu, kuma suka yi musu ishara a kai, kuma suka yi musu bishara akan cewa zai zo ne a Madina. Suka yi musu bishara akan wannan, sai ya zama suna ta dawowa suna tarewa a wannan birni na Yathrib. Hatta ma ana ishara akan cewa, ko kuma wasu malaman sun kawo cewa hatta ma sukan sa wasu ‘ya'yansu suna, wani ya sa mai Ahmad musamman, ko Ahmad, ko da abin da ya kama da wannan, ba don komai ba saboda kwaɗayin ya zama a tatsatson su ne wannan ɗa kuma wannan maceci kuma wannan shugaban annabawa zai zo. To a wannan lokaci sai ya zama su waɗannan mutane da suka zo daga Yathrib sai suke tattauna a tsakaninsu cewa ai kuwa Yahudawan da muke tare da su a Madina suna ba mu labari. Labarin ko da suke ba mu shine annabin ƙarshen zamani zai zo, zai yi kira zuwa ga tauhidi, kuma za mu kasance tare da shi. Wato su Yahudawan ne ke masa wannan bayanin: za mu kasance tare da shi, za mu yaƙe ku, za mu rusa gumakanku da abin da ya kama da wannan. To tunda suna da wannan ilimi ɗin daga wajen Yahudawa, sai suka ce to ai ko in haka ne, waɗannan siffofin da suke mana bayani dangane da wannan annabi, ai ko gashi mun gani ga wannan irin wannan kira da suke cewa zai yi zuwa ga addini na kaɗai ta Allah, gashi mun gani daga wannan. Wannan ya taimaka musu cikin sauƙi suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har suna fatan cewa to idan dai ya zama na yanzu mu ne muka riga su yin imani da wannan annabin da suke bamu labari na ƙarshen zamani, to zai zama yanzu mu ne za mu yaƙe su, ba su ne za su yaƙe mu ba kenan. Sai ya zama kamar yadda ishara take, ko kuma kamar yadda yake a wajen ruwayoyi waɗanda malamai suka kawo, musamman malaman tarihi, sun nuna cewa wani adadi ne na waɗannan Banul Khazraj ɗin, kamar adadin mutum biyar ko shida, wanda ya zama sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan waje wanda ake cewa wato Amina kenan, wanda nan suka haɗu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zama kuma sun yi imani da wannan kira da yake da shi yake yi gare yake yi, sun yi imani da wannan kira da yake yi, sun yi imani zuwa ga wannan addini, kuma sun yi imani da manzancinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin waɗanda suka karɓi addinin musulunci mutanen Yathrib, kuma na farko farkon su waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, akwai As'ad bin Zurara, akwai kuma wato Zakwan bin Abu Abd Qais. As'ad bin Zurara da Zakwan bin Abd Qais, waɗannan waɗanda dukkaninsu daga ƙabilar Khazraj suke. Bayan an gama ayyukan hajji, ya zama sun koma Madina, wanda a wancan lokacin ake kira Yathrib, kuma suka isar da wannan saƙo cikin ƙabilunsu da sauran ƙabilun Larabawa na Madina. Kuma cikin taimakon Allah sai ya zamana wannan addini ya samu karɓuwa, ta yadda masu tarihi suna kawo cewa, ko in ce malaman tarihi suna kawowa cewa sai da ta aka wayi gari babu wani gida a cikin Madina Face ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da suka isar da wannan saƙo na addini. Aka samu ɗaiɗaikun mutane gida-gida, ya zama sun yi imani da wannan kira da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. To kafin mu je ga shekara da za ta zagayo mai magana akan adadin mutanen da su ainihin Banul Khazraj suka zo da su, waɗanda suka yi bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ake kiranta wato Bai'atul Aqaba, ina son ɗan yi ishara kuma akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku, wanda ya auri Ummul Mu'minina Aisha bint Abubakar. Shi ma ya zo daga malaman tarihi waɗanda suka yi ishara ko suka yi magana dangane da wannan aure, wanda yake shi ma ya faru ne wato a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana Makka, kamar yadda wasu malamai suka tafi a kai cewa ainihin Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta tana yar shekara 18. Wannan shine abin da ya fi inganta bisa ta haƙiƙi na malaman tarihi, bisa wato bincike, saɓani yadda mutane suka saba aka fi faɗa cewa ya aure ta ne tana shekara 6 ko tana shekara 9. To malamai waɗanda suka yi bincike sun tabbatar da cewa ya aure ta ne tana shekara 18 a rayuwarta. Sai dai wannan bahasi ba za mu faɗaɗa shi ba ko ba komai, saboda a wannan shiri a taƙaice ne ake gabatar da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai insha Allah a cikin shirye-shirye da ake na wannan maulidi da kuma tarihin annabi za su yi bayani, za su fitar da dalilan da malamai suka dogara a kansu wajen tahqiqi wanda yake tabbatar da cewa ya aure ta ne tana shekara 18, ba ko kuma saɓanin yadda wasu suka ruwaito cewa tana ƙarama, tana shekara 6 ko tana shekara 9. A shekara ta 12 da fara kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kallon masu girma idan ba su manta ba, zuwan wato mutanen Yathrib, wato su As'ad bin Zurara da kuma su Zakwan waɗanda suke daga Banul Khazraj, sun zo ne a shekara ta 11, kuma sun amshi musulunci, sun kuma Yathrib, sun isar da wannan saƙo, kuma wannan saƙo ya samu karɓuwa daidai gwargwado. Sai ya zama a shekara ta 12 sun sake dawowa aikin hajji. A wannan lokaci sun zo da mutum 12 waɗanda yake sun amsa wannan addini, kuma waɗannan mutum 12n, mutum 10 daga cikinsu dukkansu daga Banul Khazraj ne, mutum biyu ne daga Banul Aus. Suka zo suka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amshi bai'a daga hannunsu. Manzon Allah ya amshi bai'a daga hannun waɗannan bayan Allah su 12 daga Yathrib, wadda ake kira da Bai'atul Aqaba ta farko. Bai'an nan kuwa akan waɗannan sharuɗa ɗin: ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wato ba za su haɗa Allah da komai ba. Shirka da aka saba yi a haɗa Allah da gumaka da sauran abin da ya kama da wannan, ko aljanu ko taurari, to yanzu sun yi alkawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun masa bai'a akan ba za su haɗa Allah da kowa ba, ba za su yi shirka ba, sannan ba za su yi zina ba, haka nan kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba, haka nan ba za su saba wa shi manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a cikin abubuwan da suke kyawawa sanannu. Har ma manzon Allah ya kare musu ishara akan cewa idan suka cika wannan alkawari ɗin wanda suka ɗaukar masa, to suna da sakamakon aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su aljanna. Kuma idan suka saba, to al'amarin yana hannun Allah, in ya so ya musu gafara, in ya so kuma ya haɗa su da azabar shi. Wanda yake suka amshi wannan wato alkawari, suka sake ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan Suka koma garinsu Yathrib. To insha Allahu, da yake lokacin da aka ɗiba wa shiri ɗin kusan ya zo mana ƙarshe, sai ku tarbe mu a shiri na gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى، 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى، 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 مصطفى.